Na yi aure amma matata kwata-kwata ba ta da ƙarfin sha'awa, kuma sai aka kawo ta da wata ƙanwarta irin 'yan 14, 15 ɗin nan. Mai masifar jaraba, ga manya-manyan nono da manya-manyan ɗuwaiwai. Matata sai ta zauna ga ta da son jiki, ita kuma yarinyar nan ga ta kazar-kazar, duk inda za ta zagaya a gida idanuna na kallon ta, tana tafiya nono na rawa. Ɗuwaiwai suna juyawa su ma. Ita kuma matata ba ta da aiki sai gaisawa da ƙawayenta a waya da yin chatting. Ni kuma dama yanzu hutu na ɗauka na wata ɗaya daga wurin aiki. Saboda haka ina so in mai da hankali in ci durin matata, in mata cin da sai na ji bana sha'awar duri, amma abin ya gagara. To amma kuma Allah ya taimake ni. Tunda aka kawo wannan yarinya, ita ma na lura irin harijan yaran nan ne. ‘Yar uwarta ce, ba na uba ɗaya uwa ɗaya ba, dangin matata ce aka kawo ta. Wata rana da rana haka matata ta ce min za ta fita, ta je. Na ce mata haba, kwana nawa da yin auren namu za ki fita? Ya kamata ki dakata. Sai kin yi kamar wata 3 ki fara fita. Sai ta fara min shagwaɓa za ta yi kuka. Na ce a'a, yi haƙuri, Allah ya kiyaye hanya. Tana fita kuwa na dawo falo na zauna, daga ni sai gajeren wando sai 'yar singileti. Kawai sai ga wannan yarinya, sunanta Umaima. Ta zo, na ce Umaima zo ki zauna ki bani labarin ki mana. Sai ta zo kusa da ƙafana ta zauna, ni ina kan kujera. Har sai da jikinta yana taɓa ƙafafuna. Sai na ce juyo mana, kina magana ina kallon ki. Juyo wanda za ta yi ko yarinyar nan da yake ita ma ja'ira ne, kawai sai ta manna min nonuwanta a jikin ƙafafuna. Ni kuma da yake dama abin da nake nema kenan, sai na ɗora hannuna guda ɗaya akan kafaɗarta. Na ce bani labarin ki. Sai take bani labarin ƙawayenta da yadda suke zuwa ana rawa ana kaza kaza. Ni kuma a lokacin da take bani wannan labarin gaba ɗaya shashafa ta nake yi. Kasancewar ita ma riga ta sa 'yar shima haka da wani wando haka iya ƙori. Kuma ga dukkan siffofinta sun bayyana. Idan ka kalle ta har wani kan nononta za ka ga ya turo riga. A haka na samu tana labarin nan ina shashafa ta har na samu na saƙala hannuna a cikin riganta. Ina shafa mata nonuwa, ina shafa mata nonuwa. Yarinyar tana ta maganganu kawai sai dibirbircewa take saboda daɗi ya riga ya ratsa ta. Haka na jawo ta kuwa na ɗauke ta, na ɗora ta akan kujerar da nake kwance, irin kujerar nan ce ta zama mutum uku. Ai kuwa na fitar da nonuwanta ina tsotsan mata su, ina sha mata su, ina shashafa ta, ina sha mata su. Yarinyar nan kawai ta miƙe tsaye, na ga da kanta ta cire wando, ta cire riganta ta jefar, ta kwanta a tsakiyar falon. Na ware ƙafafunta na shiga ciki nima na fito da burata. Ai kuwa ina sokawa cikin durin yarinyar nan, ina tsammanin in ji ta a kulle, ma'ana ba wata hanya, kawai sai na ji na wuce zurr, burana ta shige. To ni kuma da na ji ta irin matan nan ne masu ruwan duri sosai. Durin ta tab da ruwa, ina soka mata tana ambaliya, ina soka mata tana ambaliya. Haka na dinga soka ma yarinyar nan kan kaciya ina buga mata ƙwazo. Ta kuma sai wani rungume ni take tana shafa bayana tana yawo da hannayenta har zuwa wurin ɗuwawuna. Can kuma ta dawo da hannayenta ina soka mata bura ina buga mata ƙwazo, ita kuma ba ta da abin da take sai ka wasa da kan nonona. Da haka dai har sai da na kawo na cika mata durin ta tab da ruwa. Muka rungume juna ni da ita. Bayan mun huta ne na tashi na ja wandona na sa, ita kuma ta ɗauki kayanta. Na shiga na yi wanka na fito, ita ma ta shiga ta yi wanka ta fito da doguwar riga. Amma dai ba wando a tare da ita, ga kuma nonuwan nan sun wani ƙara miƙewa. Sai ina zuwa na rungume ta, ita ma ta rungume ni ta ce wallahi yaya dama na daɗe wallahi ina son in ga ka ci ni, kuma sai Allah ya amsa addu'ata yau. Na yi dariya na ce mata to shikenan Umaima, yanzu ba abin da zai faru dai na matsala. Abin da nake so shine duk lokacin da kika ga baki ga al'adanki ba, to ki gaggauta sanar da ni kafin antinki ta sani. Ta ce to ba matsala. Na juya na ce mata yanzu me da kike da buƙata? Ta ce ba komai, ai yau tana cikin farin ciki saboda rabonta da bura an yi watanni masu yawa. Na yi dariya na ce to bura ko in Allah ya ɗaya daga yau kin fara samu. Ta yi dariya ta ce Allah ko yaya na? Na ce mata eh, tana min irin shagwaɓan nan da ke sisi ne nasu na mata. Sai na ce to yanzu zan yi ƙoƙari in fita zan je, me zan taho miki da shi in zan dawo? Ta ce min ni kar ka dawo min da komai yaya, kawai dai abin da nake so shine da daddare yau ka taimaka ka zo ka kwana kana ci na. Na juyo sai ta rufe fuskanta alamun kunya ɗin nan. Na ce to baki da matsala, abin da nake fata dai Allah ya sa antinki ta yi dogon baccin da ta saba. Amma in za ki kwanta ki kwanta tumbur, Kar ki sa komai a jikinki, ki kwanta, za ki sha mamaki. Ta ce to shikenan yaya. Na ce sai na dawo, zan zo miki da wata kyauta ta musamman. Ta ce to shikenan. Mu haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Ƙanwar Amarya.